Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaftin Sadiq kashi na 15. Ranar ɗaurin aure, duk inda ka waiga a cikin masallacin Sheikh Isiyaka Rabi'u ya cika makil da manyan mutane 'yan ɗaurin aure. Sadiq ne cikin ɗimbin jama'a ana ta masa Allah sanya alkhairi. Duk wannan abu Dr. Yakub na lura da yanayin shi. Majid ma sai murna yake yi saki da ka gan shi ka san yana cikin tsananin farin ciki, haka shi ma Khalid dan ya sha kyau har ya gaji tamkar ango. Gyara loudspeaker da aka yi ne yasa gaban Sadiq ya yanke ya faɗi, ƙirjinsa ya ba da sautin dam, zuciyarsa ta tsinke. Bugun zuciyarsa ya ƙaru, jikinsa ya ɗauki rawa, nan da nan ya kusa fita hayyacinsa. Cikin masallaci ko Malam Jauro ya ba da ɗiyarsa kan sadaki ₦100,000 ga ɗan Alhaji Ibrahim, wato Sadiq Ibrahim. Malam Aliyu ya miƙa ɗiyarsa shi ma akan ₦100,000, wato Fatsima Aliyu, ga ɗan Alhaji Kabir, wato Abdulmajid Kabir, tare da ɗiyarsa Basma ya miƙa ta ga ɗan Alhaji Sani, wato Khalid, kan sadaki ₦100,000. Kowa na masallacin kallon kallo aka koma, mamaki ne ya lulluɓe kowa a cikin masallacin. Sadiq wanda fitowarsa kenan, Majid ya biyo sa ya ƙwalla masa kira da cewa baby. Wai kowa yi idanuwansa jawur, ya galabaita sosai, ya fita cikin hayyacinsa, yana sauke numfashi a hankali. Yana tallafa da zuciyarsa, hawayen wahala na bin kumatunsa, ya jiƙe sharkaf da zufa. Zaro ido Majid yayi da ƙarfi tare da furta Sadiq. Sadiq ya durƙushe a ƙasa, duniyar na juya masa, yana sauke numfashin wahala da ƙyar da ƙyar ya sulale baya numfashi. Da gudu Majid ya ƙaraso tare da sakin kuka yana cewa kar ka rasu, kar ka rasu baby, kar ka min haka, ka tashi ka ji ko? Majid na maganar yana ɗan dukan fuskar Sadiq da ko motsi baya yi, cikin matsanancin kuka ya ce in dai fata ce na bar maka ita Sadiq, bana son ta wallahi. Duk laifina ne da na kasa haƙura da ita. Dan Allah dan Annabi ka tashi Sadiq. Majid ya koma tamkar wani zararre. Yana magana hawa yana masa zariya. Dr. Yakub na ma kusan tare suka iso wurin. Sarkewa yayi tsaye, daskarewa yayi tsaye ganin halin da Sadiq yake ciki, jikinsa yana rawa, ya ɗauka dan baya tunanin akwai sauran wani abu mai rai a jikin Sadiq. Da ƙyar Dr. Yakub ya samu damar buɗe baki yana tsiyayar hawaye ya ce ba kuka za mu yi ba, mu yi shiru mu kai shi asibiti. Jikin Majid na rawa ya ɗauki Sadiq cak ya buɗe mota ya saka shi. Dr. Yakub ya amshi makullin motar suka bar harabar masallacin da gudu, su Abba suka rufa musu baya. Duk iya bakin ƙoƙarin likitocin asibitin sun kasa, dan duk sun yi iyayen su amma abu ya gagara. Sosai hankalinsu ya tashi, suka fara fidda rai da Sadiq. Da sauri suka fito daga emergency suka ba Abba shawara ya fidda Sadiq waje. Duk da can ɗin ma ba su da tabbacin warakar tasa domin ya riga da ya zo gaba. Bayan da Abba zai yi haka yasa nan aka fitar da shi waje, saboda a wannan karan ciwon yayi tsanani dan ya fi buƙatar a masa aikin gaggawa ta hanyar samun ƙwararrun likitoci. Zubabba na isa Wudil jiki ba ƙwari sanin halin da suka bar Sadiq ya sanar da su. Inna an ɗaura auren Futuha. Wani irin kuka Futuha ta saki dan yanzu ta tabbatar ta zama mallakin Majid. Kuka take yi kamar ranta zai fita. Lallashin ta sa Anti Bilki suka shiga yi, da ƙyar aka samu Futuha ta yi shiru. Ko da ta shirya ɗakin Baffa aka kai ta, ya mata nasiha sosai. Duk wannan nasihar da Baffa yake ma Futuha kuka take yi har da shishiƙa. Abin gwanin Baffa tausayi, a haka aka tattaro ta aka sa ta a mota. Ta ci kuka sosai sai ajiyar zuciya take yi. Don ko Fatsima bata nema ba. Bangaren Fatsima ko su Gwaggo sun gyara ta sosai, duk da bata jin son Majid, amma a yarda ya mata bayani ta yarda. Su Gwaggo suka mata da yadda su Gwaggo suka mata hakan yasa ta fara jin son sa a ranta. Dan ta yi makanta alƙawarin bashi farin ciki. Haka suka shiga mota amaran aka harba da su kan titi. Tunda Fatuwa ta ga an iso Kano ta ƙara sakin kuka mai cin rai sosai, take kuka kamar ranta zai fita. A yanzu kan kukan Fatuwa ya fara ɗaga wasu Anti Bilki hankali, dan ba kukan lafiya Fati take yi ba. Suna isowa family house aka buɗe mata murfin mota. Fituha na fitowa ta yanke jiki ta faɗi luwu jikin Anti Bilki sumammiya. Bayan an gama shirya komai jirgin su Sadiq ya tashi sai London. Suna isa London babban asibiti suka sauka, kusan amaran tare suka tafi saboda su ma za su tafi su je a ɗan yawon shaƙatawa a can. Khalid sai zubawa Basma soyayya yake yi, sai yanzu Basma ta gane menene so, yanzu ta fara so, ashe da ba so take yi ba. Haka shi ma Majid sosai ya samu damar da zai nuna wa Fatsima soyayyarsa, dan Fatsima yana gwada mata so, ita ma ita dai duk da kunya take ji hakan bai hana ta ita ma gwada mata tata soyayyar ba. Ko da aka wuce da Sadiq asibiti, emergency suka wuce da shi saboda yana buƙatar aiki nan kusa. Fituha ta kasa zaune ta kasa tsaye, sai zariya take yi tana duk addu'ar da ta zo bakinta. Fadima ce ta dafa ta tare da cewa Fituha ya kamata ki samu wani abu ki sa a cikin ki. Rabon ki da cin abinci tun jiya, insha Allahu lafiya lau Sadiq zai fito, da yardar Allah za a yi aikin cikin sa'a. Kin ji ko? Haka Basma da Fatima suka dinga bata baki sannan ta ci abinci.
Bayan ta gabatar da sallah tana ƙoƙarin linke da duma, Sadiq ya fara motsawa. Kusa da shi ta matsa ta tsaya tana ƙare masa kallo. Ba ƙaramin jiki Sadiq ya sha ba sosai, tausayin mijin nata ya lulluɓe ta, musamman idan ta tuna duk saboda ita ya shiga wannan halin. A hankali ya fara buɗe idanuwan nasa ya sauke su akan Futuha, kallon ta yake yi kamar wanda bai taɓa ganin ta ba. Yana bin ɗakin da kallo, cikin sanyin murya ya ce, "Zan sha ruwa." Ruwa ta tsiyayo masa a kofi ta miƙa masa, ya ɗan ɗago, har lokacin bai ɗauke idanuwa akan ta ba. Ya kafa kai ya shanye ruwan ya miƙa mata kofin. "Futuha," ya ambata. "Na'am," ta ce tana ƙoƙarin taɓa sumar kansa. Riƙe hannunta ya furta, "Ina mijinki? Me ya kawo ki nan? Ke fa yanzu matar aure ce." Bai ida rufe bakin sa Majid da shigowarsa yanzu ya ce, "Akwai wani miji ne bayan ka?" Ya ƙarasa zancen yana ƙarasowa gaban gadon. Kallon Sadiq ya bi Majid da shi mai cike da mamaki, da ɗaga masa gira Majid yayi tare da cewa, "Kar fa kai mamaki, da kai aka ɗaura aure ba da ni ba, saboda kai ka cancanta zama da Futuha ba ni ba. Ni kaga matata." Fatsima ce ta shigo tana murmushi, Basma ta biyo bayan ta da kanta na saman kafadar Khalid. Mamaki ne ya lulluɓe Sadiq, hawayen farin ciki na bin gefen fuskarsa. Khalid ya ce, "Kar fa kai mamaki, dama can overtaking kai min, yanzu kuma na ɗau abata." Ya karasa zancen yana dariyar shakiyanci yana mai cewa, "Ai sai ka miƙe yanzu tunda an ɗaura da Futuha ko?" Rufe fuska Futuha ta yi tana ƙoƙarin barin gun, hannunta Sadiq ya riƙe yana tattausan murmushi ya ce, "Kun fiye sa ido wallahi," ya faɗa cikin muryarsa mai sanyi. Har yanzu bai jin sa yanda yake, amma jin wannan labari ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba. Zuciyarsa na ƙunshe da tambayoyi fal da yarda aka ɗaura aurensa da Futuha, sai kallon juna suke yi shi da Futuha. A haka suka ringa raha suna ba mu Sadiq kulawa har ya fara jin ya warke. Kiran sallar magariba ne yasa suka fita tare da matan nasu don su ɗauro alwala a masaukin su, kasancewar masaukin ba nisa da asibitin. Suna fita ya rungume Futuha tana hawayen farin ciki a jikin nasa. Zama jikin nata ta yi tana ƙoƙarin tashi, ya riƙe ta tare da cewa, "Baki ce komai ba." Rufe fuskar ta yi tare da saurin shigewa toilet, jingina ta yi jikin ƙofar toilet ɗin tana sauke ajiyar zuciya. Tana murmushi cike da farin ciki ta gabatar da alwala ta fito. Har ta fito Sadiq na binta da kallo. Ta gabatar da sallah tana idarwa Majid ya shigo da takawai ya ajiye tare da shafa kan Sadiq. Yana sakin murmushi ya ce, "Please dan uwana, ga abinci nan." Ido Sadiq ya limshe ya ce, "Na gode, ni ya kamata na gode maka." Lakace masa hanci Sadiq yayi, dariya suka yi gaba ɗaya lokaci ɗaya, sannan Sadiq ya fice daga ɗakin. Majid ne ya kalle shi yana murmushin sakiyanci tare da cewa, "Ai sai ka miƙe ka warke tun daga muradin ran naka a kusa da kai ko?" Ya karasa zancen yana kashe masa Sadiq ido. Duka Sadiq ya kai masa na wasa ya goce tare da karasuwa saitin kunnen sai ya mishi wata magana. Dariya suka saki a tare. Majid ya fita da sauri yana cewa, "Mu dai asuba ta gari." Dariya Sadiq ake yi har da yar kwalla. Fituwa ce ta matso kusa da shi ta ce, "Mai kyau, me ya faɗa maka haka har ya saka ka dariya haka?" Murmushi ya ce, "Zaki sani ne, amma ba yanzu ba," ya faɗa yana kashe mata ido. Murmushi ta yi tare da jawo lafiyayyen abincin ta fara ciyar da shi, yana amsa yana murmushi. Ko da Majid ya sauka ya koma masaukin su Fadima, wanka yayi cikin toilet ɗaure da ƙaramin tawul, ya fito ya same ta a zaune a gefen katifa. Shiryawa ya ta yi cikin shirinta na kayan bacci, ita ma tana yi tana wani noƙe-noƙe. Hakan nan dai ya kalle ta yana murmushi, yana farin ciki da kasancewar Fatima a matsayin matar tasa. Da misalin ƙarfe 4 na yamma jirgin su Momi ya sauka a London. Ba su zame ko ina ba sai asibiti. Lokacin su ma su Fatima sun zo murna ba a magana. Haka Momi ta ringa nan nan da su ita da Umma, haka ma Abba, ba wani bambanci a tsakanin su, haka suka ringa yin nan nan da su sai tsantsar soyayya, inda Sadiq ya dage sai ya shi ya gaji da zaman asibiti. Hakuri aka bashi da cewa yayi haƙuri sai ya warke sosai. Duk da tana ganin sun dawo da albishir, da gudu ta ruga ta rungume su dan sun gama mata komai a rayuwa na ganin cewa Anti Futuha da Daɗi sun zama mata da miji. Murna ba a magana, haka ta ringa rungume su tana bin su da kiss ta ko ina. Bayan sun dawo gida Najeriya, rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin jin daɗi, inda Sadiq ya samu ƙarin girma don yanzu haka Abuja ya koma da aiki, sai weekend yake dawowa Kano. Futuha kuwa shirye-shiryen SSCE suke yi, su Jidda kuma sun riga sun gama. Sosai suke samun kulawa wajen Sadiq, inda yake fifita son su da na kowa a rayuwar shi, ya ware musu guri na musamman a zuciyar shi. Haka ita ma Futuha sosai take bashi kulawa da nuna masa tsantsar soyayya. Ɓangaren su Fadima, Majid ya sama mata makaranta su Futuha da ya sama musu makarantar su Futuha ta fara tun daga JS1. Sosai take mai da hankali don ganin ta cika burin da ta ɗaukar ma kanta. Basma kuwa Khalid ya sama mata admission a BUK, tana karantar English, sosai take samun kulawa a wajen Majid ɗin. Dr. Yakub kuwa soyayya suke zubawa tsakaninsa da Hanan, har manya sai shiga maganar. Yau ma kamar kullum wainar fulawa take soyawa, wadda kwana biyu nan ta zame mata jiki don ko yini ba ta iya yi cikakke bata ce ta ba. Har wata yar kiba ta yi da haske, komai na jikinta ya cicciko, ba ta.
Da ka ganta ta san ka san tana jin daɗi, hutu ya ƙara ratsa ta. Rungume tun da aka yi ne yasa ta sakin murmushi. Kasancewar ta san ba mai yi mata hakan sai Sadiq. Waiguwa ta yi tana kallon Sadiq cike da so da ƙauna. Sadiq na sanye da kakinsa, hannunsa riƙe da ƙugunta. Kallonsa take yi cikin so da ƙauna ta ce, "Habibi na, yaushe ka dawo?" Wani kiss Sadiq ya sakar mata tare da cewa, "Yanzun nan ji na yi bana iya haƙurin ganin ki har na tsawon sati, shi yasa na dawo gare ki matata. Gaskiya sweetheart, ɗaukar ki zan yi mu koma tare, na fara gajiya da zamani kaɗai ba mata kamar wani gauro." Murmushi Fituwa ta yi, "Bari na ƙarasa to. Bari na ƙarasa na kashe gas ɗin to, yanzu nan zan zo." Kallon wainar yayi tare da cewa, "Me kike yi da wannan abin?" Ci ta ce a taƙaice, tana ƙoƙarin tura wani da ta ɗebo cikin bakinta dan ba ta iya haƙurin ta gama gaba ɗaya. Kallonta Sadiq yayi tare da cewa, "Yaushe kika fara cin wannan abin?" Daga kai sama ta yi ta ce, "Na ɗan kwana biyu." Okay ya ce tare da ɗaukar ta suka haura sama. Cakulkuli ya shiga yi mata sai dariya take zubawa, ɗan tsagaitawa yana kallon fuskar ta. Ya dire ta saman gado tare da cewa, "Ina Jidda take?" Shafa gefen fuskar shi Fituwa ta yi tare da cewa, "Tana gida wajen momi, ɗazu da Baba Jummai ta zo shine ta bi ta suka tafi." Okay ya ce yana yawo da hannunsa a jikinta. Yana binta da kallo da idanuwansa mai cike da saƙonni kala-kala. A tare suka shiga toilet suka yi wanka, ɗauke da ita take fito yana yi mata cakulkulu. Tana dariya ta ce, "Habibi, so kake yi ciki na ya kulle ko?" Ta karasa zancen tana mai da numfashi. Lakace mata hanci Sadiq ya dire ta saman kujera, ya janyo lotion yana shafa mata, ita ma tana shafa masa. Falon suka fito a tare suka wuce dining area, lafiyayyen abinci ne ta zuba musu suka ci suka ƙoshi. Sai dai mai ba su jima da fara cin abincin ba amai ya taso wa Fituwa, babu shiri ta kelaye aman a nan. Babu shiri Sadiq ya ɗauko waya ya kira Dr. Yakub dan ya zo ya duba masa matar tashi. Ko da ya zo ya duba ta, Fituwa tashi ta lallaba ta shige ciki. Dr. Yakub ya yi mata duk abubuwan da zai yi, sannan ta tashi ta shige ciki. Sadiq ne ya kalli Dr. Yakub tare da cewa, "Me yake damunta?" Dr. Yakub ya kalli Sadiq tare da cewa, "Insha Allah za ta samu sauƙi inda abin da nake tunani ne, sai dai mu ce Allah ya raba lafiya, amma a yanzu sai mun fara yin test tukunna." Murmushi ne ya suka cewa Sadiq na fatan Allah ya sa abin da shi ma yake tunanin ne. Har bakin mota ya raka Dr. Yakub sannan ya juyo gida, ko da ya dawo kwance ya same ta yadda ya bar ta a saman gado. Na dan shi ɗin ma dan haka shi ma saman gadon ya hau. Kiran sunanta yayi tare da ta amsa masa da na'am. Limshe idanuwa yayi tare da cewa zan yi ci irin Limshe idanuwa ta tare da cewa, "Habibi na, zan ci irin abincin da na fara ci ran da na zo birni." Kalanta Sadiq ya shiga yau kusan shekara nawa, shi yanzu idan aka tsare shi da bindiga ma ba zai iya tuna me aka yi a ranar ba. Cikin sanyin murya Fituwa ta ce, "Sweetheart, ka yi haƙuri." Cikin sanyin murya ya ce, "Sweetheart, ki yi haƙuri ki faɗi wani abin, amma wannan abin bana iya tuna ko menene aka yi shi ma a ranar. Ko kina iya tunawa sai a miki." Daga kai ta yi tare da cewa, "Na tuna mana." "To faɗi mu ji." "Shinkafa da miya da coleslaw da farfesun kayan ciki." "To shikenan," Sadiq ya faɗa tare da tashi da sauri. Kicin ya shiga ya samu Babu Asabe na goge-goge, kai da ya a taƙaice ta amsa, ya faɗa mata abin da za ta mu Fituwa, ta ce to, sannan ya fito ita ma ta fara aikin ta, shi kuma ya koma bedroom ɗin sai zuba masa rigima Fituwa take yi. Ko da Dr. Yakub ya gama duk gwajin da ya tafi da su ya je yayi, haka nan ya kira Sadiq ya gaya masa cewa Fituwa tana ɗauke da ciki. Farin ciki a wajen Sadiq ba a magana, haka rayuwa ta ci gaba da tafiya inda Fituwa ke samun kulawa sosai, sai dai cikinta mai laulayi ne sosai. Kusan a tare suke laulayin ita da Sadiq, sannan kuma ita ma Fatima tare suke laulayin, sai dai duk ta fi su wahala, ga wani shegin kwaɗayi da ya sa mata. Jidda kuwa ko da ta ji momin tana da ciki, murna ba a magana, momi za ta yi mata ƙani ko ƙanwa, za ta samu abokiyar fira. Shirye-shirye ake ta yi sosai na bikin Hanan dan yau duk kusan sun hallara a family house saboda yau ne za a yi kamu. Bayan sun gama exam a school ne direba ya zo ɗaukar Fituwa, bai zame da ita ko ina ba sai can gidan. A gajiye likis ta dawo, yana sauke ta ta shiga gidan. Umma ce ta tare ta, ta haɗa mata ruwan wanka, ta shiga toilet. Ta fito, kasancewar an san yadda cikin nata yake, farfesun kifi mami ta mata mai daɗi, tana fitowa ta iske kayanta saman gado. After dress ce ta zira sannan ta fito falo, tana fitowa ta samu su Fatima suna kwasar nasu farfesun. Kwaɓa fuska ta yi tana kallon momi da ita ma momin ita take kallo. Dariya ɗakin ya ɗauka, momi ta jawo ta jikinta tare da buɗe mata kula ta fara bata abincin, tana amsa tana ƙara janta da hira. Haka nan harara ta ringa aika musu, momi ta ce ta je ta ji ɗin ta yi ɗin.
Don haka su rabar mata da ya. Shiru shiru suka yi da bakunan su, kowa yana ayyana wani abu a ransa. Ƙoƙarin saka rigar ashobanta take yi bayan ta gama cin abincin mami wacce mami ta ɗinka musu, amma skirt ɗin ita ya ƙi shigar ta saboda hips ɗinta da ya ƙaru. Langwaba kai tayi tana ƙara tura skirt ɗin, tana jin kamar ta yi kuka. Jin an buɗe ƙofa ya sa ta waigowa da sauri. Sadiq ne ya shigo ɗakin. Kuka ta fara rera masa tun kafin ya ƙaraso gare ta. Ƙarasowa Sadiq yayi da sauri, ya ɗago fuskar ta. Fuskar ta shaɓe shaɓe da hawaye tare da cewa, "My wife, me ya same ki? Me yasa kike kuka?" Wani kukan ta ƙara saki ta ce, "Habibi na, ashobe na ya kasa shiga ta, tun ɗazun nake jan skirt ɗin ya ƙi shiga." Ta ƙarasa zancen tana sa masa kuka. Jawo ta jikinsa yayi ya zaunar da ita saman gado. "Wannan ne kawai matsalar?" Ɗaga masa kai ta yi alamar ito. "Shikenan, ba ni kayan na gani." Amsar kayan Sadiq yayi ya duba, Allah ya taimake sa akwai space. Zaunawa yayi ya warware skirt ɗin da rigar, sannan ya miƙa mata ta sa. Maƙale kafa ta ita bata iya saka kayan ba, hannunta nauyi yake yi mata. Lakace mata hanci Sadiq yayi tare da cewa, "Rigima ce da ke, my love." Haka nan ya saka mata. Suna shigawa mota Fatima ta fito. "Ki haka ake yi, daga shiga saka kaya sai ki makale da miji? Ke kam kin fiye sa ido wallahi." "To na yi din," ta faɗa tana aika ma Fatima hararar wasa. Fatima ta ce, "Abin da kike tunani mana." Dariya suka kwashe da ita a tare. Fatima ta ce, "Wannan cikin kamar ya dawo miki da halinki na baya." Dariya Fituwa ta saki ta ce, "Har kin sa na tuna sanda muke zuwa gonar mai gari." Dariya suka kuma saki suna tuno yarintarsa a lokacin. Da sallama suka shigo. Jidda da ke zaune da ƙawayenta ta taso da gudu ta rungume Fituwa ta ce, "Mommy, na yi missing ɗinki." "Ni ma haka, yarinya ta." Shirye-shiryen zuwa dinner suke yi cikin material lace green ne da kuma baki. 'Yan matan amarya suka saka. Hall ya cika makil, ana ta gudanar da biki inda abin ya zama abin sha'awa da burgewa. Amarya da ango sun yi kyau har sun gaji. Kasancewar bikin na masu hannu da shuni ne, manya-manyan 'ya'yan masu hali da masu faɗa a sun halarta. Fati da Sadiq kam sun zama abin kallo. Da misalin ƙarfe 10 taro ya watse. Sadiq ya wuce da Fituha gida. Makala kafa ta ita ba za ta koma gida ba, ya maida ta gidan mami. Cikin 'yan matan amarya Sadiq fur ya ki sauraron ta, haka ta cika fam kamar za ta fashe. Hon yayi mai gadi ya buɗe musu gidan suka shiga, duk da ba haka ta so ba. Washe gari yau ɗimbin mutane suka shaida ɗaurin auren Dr. Yakub da Hanan akan sadaki ₦100,000. Zuciyar Yakub fes, sai washe baki yake yi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin jin daɗi, inda Sadiq ya ba mu Fituha kulawa sosai. Yanzu haka sun fara jarabawa, kuma alhamdulillahi exam ɗin ta zo mata cikin sauƙi. Kuma cikinta ya fito sosai. Murna suke yi sosai na ganin cewa yau sun gama fefa sosai. Fituwa take jin daɗi. Gaskiya ba ta da abin da zai tace da mai kyau sai godiya, ya gama mata komai a rayuwa. Haka nan ta ringa godiya a gare shi. Kallonta Sadiq yake yi cike da so da ƙauna. A hankali yake driving cikin nutsuwa har suka iso gida. Shi da kansa ya buɗe mata murfin mota. Wata haɗaɗɗiyar mota ta gani mai tsadar gaske, sabuwa dal. "Habibi na, mun yi baki ne," ta faɗa. Ɗaga mata kai yayi tare da janta suka shige ciki. Suna shigowa falo ya ɗauki sautin "Happy birthday to you." Fituwa cike da farin ciki Fituwa take bin su da kallo. Wasu kyalkyali ne suka fara zubowa a cikinta da flowers. Kallon Sadiq take da mamaki. Kiss ya mata a goshi tare da cewa, "Happy birthday, my wife." Jan hannunta yayi gaban cake ɗin shi da Jidda, don kusan ita ta haɗa komai sosai. Farin cikin Fati ya kasa ɓoyuwa. Haka nan aka ringa ɗaukar ta a hotuna, gaba ɗaya ta rasa ma me za ta yi banda farin ciki. Lumshe idanuwa Fituwa ta yi. Sadiq ya ce ta buɗe idanuwan nata. Tana buɗewa ta ga mukullin mota. Wani irin ihu Fituwa ta saki tana kallon mukullin motar. Kama baki ta yi, juyawa ta yi ta rungume Sadiq ta sa kukan farin ciki. Shafa bayan ta Sadiq yake yi a hankali, ya zama jikinsa, ya sa hannu ya goge mata hawayen. Dariya ta saki tare da saka masa kiss a goshinsa. Hakan nan suka ci gaba da farin ciki da tsananin farin ciki. Sannan ta kulle motar suka dawo cikin gida. Sadiq ya mata alƙawarin kafin ta fara zuwa university zai koya mata driving. Bayan kwana 2, shirya kaya Fituwa take yi cikin jaka. A yanzu cikinta zai kai wata 4. Sadiq ne ya jawo ta jikinsa ya zaunar da ita ya ci gaba da haɗa kayan. Sai murna take kasancewar Wudil za su shiga, ta nan za su daga nan za su wuce Abuja. Yi ma Sadiq kwana 2. Bayan ya gama haɗa kayan a cikin jaka, ya ja jakar zuwa falo, ya kira Sunday ya amshi kayan ya kai su boot. Sannan Sadiq ya leƙa bedroom ɗin Jidda, ita ma ta gama haɗa nata kayan. Murmushi suka yi tare suka fito ga baki ɗayansu. Da misalin ƙarfe 2 suka isa Wudil. Cike da murna Fituwa ta shiga gida ita da Jidda. Da gudu Jidda ta faɗa jikin Inna. Inna dariya ta yi saki tare da cewa, "Oyoyo mutanen birni, sannunku da zuwa. Yau tafiyar har da 'yan mata." Kwaɓa fuska Fituwa ta yi tare da cewa, "Jidda, kin fi ni sauri ko shine kika riga ni ko?" Dariya suka yi a tare sannan suka shige falo. Haka Inna ta dinga nan nan da su.
Dan ko Sadiq ko tunda ya sauke su ya wuce gidan gona wajen Baffa ya taya shi aiki. Sai hana su Baffa yake yi a cewar sa daga zuwan sa ya fara da aiki, sai yamma likis suka dawo gida tare. Jidda ko tana wajen inda suna shan hira abin su, idan ta bugo wani shirman inna sai ta biye mata, dan inna jinta take tamkar gudan jininta. Haka ita ma Jidda ta saki jikinta da inna sosai. Ƙoƙarin fita Fituwa take yi, Sadiq ya riƙe ta ya langwabe kai. "Yanzu my love, fita zaki ki bani?" Shafa gefen fuskar sa Fituwa ta yi tare da cewa, "To ya zan yi? Ka san dai dole in koma can ko? Please ki kwana a nan mana." Zaro idanuwa waje Fituwa ta yi tare da cewa, "Tab, ba ruwana na ma ji da wannan abun kunyar." Ta nuna cikinta. Dariya Sadiq yayi ya haɗe goshin su waje ɗaya ya ce, "Ai na halal ne, ko kin manta?" Kwanan su Fituwa 2 a Wudil ta zagaya gidajen yan uwa da abokanan arziki. Haɗa kayan su suke yi za su wuce. Fituwa ji take kamar kar su tafi, haka dai ta gama haɗa kayan, inna sai sa musu albarka take yi. Sai dare suka iso Abuja, katafaren gidan nasu ya haɗu. Faɗin tsaruwar gidan ma ɓata lokaci ne, haka su ma ɗakunan su Fituwa ya haɗu iyakar haɗuwa, har ƙauyanci sai da Fituwa ta yi ma Sadiq. Sadiq ko dariya kawai yake mata saboda komai ta yi burge shi take yi. Washe gari bayan sun kammala komai, Sadiq ya kwashe su zuwa yawo. Bayan sun yi yawo sosai inda Sadiq ya ta kula da Fituwa, yana bata kayan gina jiki wanda za su taimaka mata ta haihu cikin ƙoshin lafiya. Bayan wata 3 sosai cikin Fituwa ya girma, don har momi ta ce Sadiq ya maido da ita Kano, kasancewar tun hutun da suka tafi ba su dawo ba, saboda cikin yanzu ya kai wata na 8. Bayan da Sadiq ya iya haka nan ya amsa ya taho da su, saboda shi baya so Fituwa ta yi masa nisa. A hankali Sadiq ya ƙaraso bakin gadon da baby ke kwance, ya sa hannu ya A kwana tashi ba wuya a wajen Allah, su Fituha yau naƙuda ta tashi. Majid momi ta kira a waya ta shiga ta gaya masa halin da suke ciki. Direba ya wuce da su asibiti. A ɗakin haihuwa aka wuce da ita. Su uku sun daɗe suna naƙuda sosai, hankalin momi da na Umma ya tashi. Su Abba na ta kwantar musu da hankali. Ko da Sadiq ya iso gari daga airport, asibiti kawai ya wuce. Yana isa asibiti yayi daidai da haihuwar Fituha. Ta sulluɓo yaronta namiji. Fatima ma namiji ta haifa, Basma kuma ta haifa mace. Masha Allah, yara masu kyau, musamman Fituha gabaki ɗaya bebin Sadiq ya ɗauko kamar yayi kaki ya aje. Haka suka ringa murna, kankace mai asibitin ya cika da yan uwa. A hankali Sadiq ya ƙaraso bakin gadon da bebin ke kwance, ya sa hannu ya ɗauke sa yana kallon sa. Masha Allah ya furta a hankali yana murmushi tare da kallon Fituha. Hannunta ya kama ya sakar mata kiss a hannun nata tare da cewa, "Thank you my wife da kika bani wannan farin ciki." Jidda ma murna ba a magana. Kwanan su ɗaya aka sallame su, family house aka wuce da su gaba ɗaya. Sosai suka samun kulawa tare da wanka da shan abubuwa na gina jiki. Ranar suna an yi shagali ba kaɗan ba, inda ɗan Fituha ya ci sunan Abba Ibrahim ana kiransa da Aslam, ɗan Majid ya ci sunan Baba Kabir ana kiransa da Walid. Diyar Khalid ta ci suna Khadija ana kiranta da Nana. Suna yayi suna inda aka dinga narka kuɗi kamar ba a so, an yi ciye-ciye da lashe-lashe, an raba duk abubuwan da suka kamata. Sosai mami ta zage ta gyara 'ya'yan nata inda suke ta shan gyara, jikinsu ya gyaru sosai da tsimi, wani irin kyau da sheƙi suke zubawa. Sanye da ƙaramin tawul ta fito daga ban ɗaki tana goge gashin kanta da ƙaramin tawul ɗin. Gaban dressing mirror ta tsaya tana shiryawa, lotion ta zaro tana shafawa a jikinta. Shiryawa take cikin atamfa riga da suke cike da shagwaba ta ce, "Habibi na, gaskiya ka tashi ka fita, bana so mami ta zo ta ganka a ɗakin nan. Tana ganin ka za ta gane inda zancen ya dosa." Tana fakin gashinta. Murmushin sa take yi, rungume ta sosai ta baya. Can kasan makoshi ya ce, My love, ba za ta gane komai ba, kin ji ko?" Da gaske da gaske ɗaga mata kai Sadiq yayi alamar i tare da ciro wasu takardu daga aljihunsa ya miƙa mata. Wani irin tsalle Fituwa ta yi ta kankame Sadiq da murna, ba komai ba ne ya sa ta farin ciki ba sai admission da ya sama mata. Da sauri Fituwa ta fita tana kwalawa momi kira. Fitowa ta yi daga kicin ta ce, "Na'am Fituha." Fadawa ta yi jikin momi tare da nuna mata admission. Murna momi ta yi taya ta tare da yi masa Sadiq godiya. So sake yayi Jidda ita ma fitowa ta yi ta riƙe tana riƙe da Aslam. Amsar su Sadiq yayi na masa wasa, haka su Fatima suka dinga taya Fituha murna su ma. Bayan wata 3 sosai Fituha take mai da hankali a karatunta, tana karantar law, inda haka yanzu haka tana level 2. Aslam yayi wayo sosai dan har tafiya yana yi. Ba inda baya zuwa, zai kai shekara 2, ga surutun tsiya, komai ya gani sai ya tanka. Jidda kuma tana SS2, an fara zama 'yan mata sosai. Yau ma kamar kullum a gajiye ta dawo daga makaranta. Tun safe da ta je makaranta sai ƙarfe 5 suka taso. A gajiye da kis ta dawo gidan da wata iriyar kasala da ke damunta. Aslam ne ya sako daga jikin Baba Asabe. Ragowa da yayi da gudu ya faɗo jikin Fituha. Daga shi sama ta yi tana Cafe sa yana dariya. Zauna ta yi a saman kujera tare da gaida Baba Asabe. Amsawa ta yi a taƙaice ta shiga kicin. Aslam zama yayi a saman cinyarta yana zuba mata surutu. Cakulkula ta shiga yi masa yana dariya. Yawa Futuha ta ce tana ƙarasowa. Momi zo, Futuha ta ce wa Momi ce ta ce wa Futuha ta ƙaraso su yi launching. Tun ɗazu na dawo daga makaranta na ƙi cin komai sai kin dawo. Murmushi Futuha ta yi ta ce, kar ki ƙara barin kanki da yunwa, kin ji ko? Daga kai ta yi tare da cewa, ai na sha madara. Ok, to mu je mu. Suka wuce. Lafiyayyen doya ce da miya, ta sha kaji da naman rago, sai ƙamshi ne ke tashi sosai. Futuha ta ci abincin don wani irin son doya take yi kwanan nan, kusan kullum sai ta ci ta. Haka ne ya tabbatar da su Sadiq cewa lallai Futuha ta kuma samun wani cikin ne. Bayan shekara 4, wata kyakkyawar yarinya ce wacce ba za ta wuce shekara 4 ba ta shigo falo tana kuka ta faɗa jikin Sadiq da ke zaune saman kujera yana karanta jarida. Idanuwansa manne da farin gilas wanda ya ƙara masa kyau, sanye yake cikin ƙananan kaya, ya ƙara masa kyau, ya murje, ga hutu ya zauna masa, ya ƙara girma abinsa. Cikin shekar kuka ta ce, "Daddy, kaga yaya Aslam ya amshe mini bebin wasa na ko?" Ɗaukar ta Sadiq yayi yana lallashin ta tare da cewa, kin ga, ki yi haƙuri, kin ji mommy na, rabu da shi, zan siya miki sabo, kin ji ko? Futuha da fitowar ta kenan daga kicin, jin kukan momi ƙarama tana sanye cikin green ɗin lace, ta sha kyau har ta gaji, tace, wai me yasa Aslam baya jin magana ne? Duk wani neman fitina ya iya sa zai shigo gidan ya same ni ne. Ayya, sorry dear. Yar yarinyar nan da ke jikin Sadiq sunanta Kausar, amma suna kiranta da momi ƙarama saboda sunan murgayya Kausar aka saka mata. Sosai Futuha take ji da ita saboda ita da kanta ta sa Sadiq ya sa sunan. Yanzu haka sun koma Abuja da zama. Futuha ta gama karatunta inda take aiki, Jidda kuma tana university. Kasancewar lokacin launching yayi, kowa ya hallara a dining suna launching suna dariya. Sadiq ne ya ciro wayarsa da ke aljihu tare da ɗaga ta sama tare da cewa, bari mu selfie. Su duka suka matso tare da sakin murmushi gaba ɗayansu cikin farin ciki. Masu saurare, duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan labari namu. Ku kasance tare da mu a wani sabon shirin namu na gaba. Ma'assalam.